Ya man amantum billahi ta'ala haqqal iman. Idan nakahtumul mu'minat, idan kuka auri masu imani, anan annikahu ana nufin aqdun nikah, daura aure. Ba abin da ya saura illa tarewa. Daka ku masu imani, in kun auri masu imani, ku ji. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati, ya masu imani, idan kun auri masu imani, thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sannan kuka sake su kafin ku sadu da su. Talaqtumuhunna min qabli an tujami'uhunna kenan. Ka auri mace, ka sake ta kafin ta tare a gidanka ko kafin ka kusance ta. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Wannan jawabin iza ne, tana ce iza talaqtumuhunna. Wannan bayanin ne lil hukm al mutarattib ala talaq al mar'ati qabla dukhuli biha. To menene hukuncin kenan macen da aka sake ta ba a tare da ita ba, babu wata idda a kanta? Asali an san cewa idan mutum ya sake matarsa, ba za ta yi idda ta yi jini 3 ba ko ta yi wata 3 ba. To matar da aka ɗaura aurenta ba ta tare ba kuma sai aka sake ta, ana ɗaura aure za ta tare ranar Lahadi da yamma, tun ranar Juma'a da yamma, bayan Juma'a da magariba kawai sai ga takarda ta tsallako daga katanga. Amarya tana buɗe, ta ɗauka cek ne aka turo mata, sai ta ga saki. Me faru? Kun san ana yin haka a ƙasar nan? A auri mace kafin ta tare a sake ta. A auri mace ana ribibin fati, za a gama fati a kai amarya gidanta, a kai ango gidansa, wallahi sai a sake ta. To duk matar da aka mata haka, to ba idda, babu wata idda, ba wani zaman wata 3 ko ba wani jini 3, shikenan kawai. A washe gari ma an ga dama wani ya zo ya ce ina buƙata, ya kwashe ta ya aure ta. Ina fata na fahimta. Da haka ayar tana magana akan auren da aka ɗaura shi aka yi saki ba da aqdin zawaji, bayan an ɗaura auren. Kun fahimta? Bayan an ɗaura auren, ko da kuwa ta shekara ne bai tare ba, sai ya sake ta, ba ta da idda. Misali, an ɗaura aurenta da mijinta yana Amerika, amma bai zai dawo ba sai a Disamba, sai ƙarshen shekara. An yi biki, an yi komai. Kun san akwai masu yin wannan gangancin. Tana zaune yarinya budurwa, tana ɗan yawonta, ana ɗan aikenta, tana ɗan zuwa islamiyyanta, haka kullum sai a zo a ɗaura aure. Ce a maza a ɗaura aure, yaushe za a ta tare? Sai bayan shekara. Yana ina? Yana Canada. Yana ina? Yana Turkey. Yana ina? Yana America. Yana ina? An ɗaura aure. An mai da yarinya matar aure, amma fa ba miji. Azaba. Yaya aka yi tsautsayi daga waya, ya je ashe wata rawa ya ta kwalliya, ya ganta a TikTok tana rawa. Ashe haka kike, na sake ki. Bata tare ba. Famalakum alaihinna min iddatin ta'taduna. Akwai wanda yin hakan ta faru kafin ya tare din, shi daga ma irin kwalliyar amarcin nan ya jajja kunne, ya ce kar ai kaza, kar ai kaza. Kafin a tare, kafin abu nan, kawai ya ga hotunan ta a social media tsirara, ana talika, ana cewa matar wane ne. Ya ce wai wannan ita ce uwar yayata? Ya ce na haƙura. Wannan uwar yayana, wannan ta zama ita ce uwa ga yayana? Ce ya haƙura. Sama da ƙasa ya ce wallahi ya haƙura. Yalla bai, ya kaje ka aure ta baka yi bincike ba ne? An ce ma wai irin islamiyya ce. Ba su da kirki wani lokacin zuwa islamiyya. Wallahi a islamiyyar da suka ka samu dama ke su tsiya. A islamiyyar, a walima a islamiyyar, in dai an ƙyale mace, wallahi ce abin kunya. Ku yi haƙuri ba, mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'unmu. Ita kullum mace ana ba ta kariya ne da siyana, saboda ita uwar wani ne gobe.
In aka bar mace ta lalace, ɓarnar da za ta yi ba ita kaɗai ba ne, za ta yi ɓarna wasu da yawa. Yanzu ku duba fa lalacewa a ƙasar nan, mace musulma fa ta haska wa kanta kyamara a ɗauke ta tana zagin aure. Musulma, 'yar musulmi, abin mamaki, da uwarta da ubanta da iyayenta. Duk ayoyin da suka yi magana akan aure ta rushe su, duk hadisan da suka yi magana akan aure, duk iyayen da suka yi aure aka haifi yaya, duk sun zama 'yan banza a wajenta. Kawai daga shiga fim ta zama 'yar fim. Subhanallah. Inda wata kafira ce ta zo ta yi, sai a ce ba mamaki, ku da mai 'ya'yan titi ne. Amma 'yar da aka haife ta ta hanyar aure, ta saka gilas da bai mata kyau ba, ta zo ta zagi aure, ta buɗe baki ta faɗi magana mai wari ta ƙazanta wanda Allah zai fushi da ita. Bayan Allah da mala'ikun Allah duka za su yi fushi da ita su la'ance ta. To irin waɗannan 'ya'ya in ba a sa ido aka kula da su tun suna jarirai har aka samu aka aurar da su aka kai su gidan miji ba, ya ku gani? Ai wannan iyayenta ne suka yi kuskure ta kubuce musu ta fita daga hannunsu. Ai yanzu mata nawa za ta kashe wa aure, kuma mata nawa za ta hana aure? Amma at the same time kuma bata iya hana karuwanci ba. In baki aure ba kiyaye karuwanci ai. In baki biyayya wa miji ba, ɗan fim zai sa kiki masa biyayya. Director zai sa yi haka ki haka, kaɗa ki kaɗa, yi kaza ki kaza. Mutum mara hankali ta hauka, mutane wasu suna hauka, mutum ya ta faɗin magana ba kyau. Ba miya wannan in ka kwatanta ma magana da mutum yake faɗa, ai ka san rashin hankali. Ɗan musulmi. To kafirai ma nawa suka yi aure? Kafiran duniya ma da yawa nawa suka yi aure kuma sun yarda da aure, suna fa kafiran a Turai ɗin. Kullum jama'a ku kula, ita mace da kuke gani sil'a ce galiya, wata halitta ce wacce take mai tsada da ya kamata a kula da ita. Me yasa na kawo wannan? Saboda Allah ya magana akan aure, idza nakahtumul mu'minati. Kuma me ya bautarwa a cikin aure? Inda za mu tsaya mu lura tsakanin maza da mata kan wake bautar da wani ne. In za a yi lissafi na keke da keke, mu dai a musulmi, musulmi kai za ka kawo gidan zama, kai za ka kawo abincin safe, kai za ka kawo na rana, kai za ka kawo na dare, kai za ka kai ta asibiti, kai za ka biya kuɗin kitso, kuɗin ɗan kunne, jambaki, gazal, zani, komai na mace kai za ka yi in dai a musulunci haka yake a rubuce. Kana da lafiya baka da lafiya sai ka fita ka nemo. Ita kawai me aka ce? Ta zauna a gida, ta sarrafa yara, ta dafa, ta gyara. To me bautar a ciki? Zaman gidan da yake ballagazajiya ce watsatsiya dama, ba a gida take zaune ba dama. To ya za ta goyi bayan aure? Ina fatan kun gane. Daman ba gida take ba, inda bata iya zaman gida ba, duwawun baya iya zama a gida sai dai a waje. To ya za ta goyi bayan aure? Ta zauna a ciyar da ita, a shayar da ita, a ɗauki nauyinta, a kai ta makaranta, a gina mata ƙaton gida na biliyan kaza, sai a ce gidan Hajiya Dudu ce. Ba fa kai za a kira ba. Ina za ku je? Wallahi za mu je gidan Hajiya Dudu. Naira ɗaya bata bayar ba. To abun mamaki da za ku gane malam tufka da warwara, turawan da ta je take musu aiki, su fa turawa, idan ka sake matarka fa gidanka fa fita za ka yi ka bata. A yanzu a ƙasar da take wannan bidiyon take turo. To ina bautar a ciki? Wa yake bautar da wani? Albashi Wallahi kwanan nan aka wani ya kira ni a Turai, ya ce mutane da yawa hauka suka yi saboda kawai hukuncin da ake musu a Turai akan matansu. Idan kana ɗaukan naira miliyan 100, in ka kuskura ka sake mace, to za a raba wannan miliyan 100 gida biyu ne har ta mutu, har ka mutu, tana ɗaukan 50, kana ɗaukan 50. Gida kuma za ka fita ka bata ne. Akwai wanda ya kira ni ya ce, wallahi malam, yanzu haka mota ta mai tsada ta miliyan kaza, wallahi an ƙwace ta, gwamnati ta ƙwace ta ba matata, kuma na rabu da ita. Wani ya ce min yanzu haka na saki matata, ta ki ta bar gidan, tare muke kwana, amma na sake ta. Na ce dan Allah ta yi min afuwa in dan makale a gefe, gida ya zama nata. Wannan fa shine tunanin Turai fa. To wa ke bautar da wani? Ku karantar da 'ya'yanku addini, kun ji? Ku kai su makaranta su samu tarbiyya islamiyya. Allah ya yi mana bayani cewa idan kun auri mata, kenan akwai aure a musulunci, akwai shi a shari'a. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Duk darajar manzon Allah shi yake nemo ci da sha ya kawo. Ku auri biyu, ku auri uku, ku auri huɗu, duka. In khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Amma annabi ya yi hidima, akwai a cewa ake gidan Aisha, cewa ake gidan Ummu Salama, cewa ake gidan Nana Sauda, cewa ake gidan wance. Manzo Allah ya raka mata unguwa. Manzo Allah a hadisi ingantacce, Nana Aisha ta ce in annabi yana cikin gida kana fi mihnati ahlihi, hidimar iyalinsa. Da shi ake tankade, da shi ake wanke-wanke, da shi ake hura wuta. To waye yake bautar da wani? Ka san me wannan suke nufi, take nufi da bauta? Zaman aure, zama a gida, kar a fita, wa karna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyah. Da yake ita yar yawo ne dama. Daka tana ganin a zauna a gidan nan da sunan aure bauta ce. Amma yanzu malam, alhazan birni, matan alhazai, morewar da suke ci, yaya kake gani? Yawanci fa matan mu sun fi mu koshi, sun fi mu lafiya. Ba ku lura ba ma mazan su suka fi yawan mutuwa ba? Ko ba ku gane ba ne? Ai wai ba ku fahimta ba, muku bayani. Ba ku ba sani cewa yanzu maza su suka fi mutuwa? Ka gama tara kuɗinka ka mutu ya kamar matarka. Wallahi sai ka ga Alhaji ya mutu, a ce yau Alhaji shekarunsa 65 daidai. Hajiya kuma yau ga ta nan har yanzu da haƙwarinta ta ki mutuwa. Ta ci nata har ta ci na wasu. Me bautar a ciki? Duk abin da ka tara tafiya za ka yi kamar musu. Allah gyara halin mu. Amma lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Ka duba Qur'ani malam, sai ce famatti'uhunna, ku ji yadda su daɗi. Don Allah ka duba ta munasabar ayan nan. Abinda ake nufi da mata shine ma yantafi'u bihi al-insan min malin aw kiswatin aw ghairi dhalik. Abinda zaka ba wa mutum na sutura, abinda zaka ba mutum na kuɗi, na dukiya. Wai fa zaka saki mace kuma shari'a ta ce kuma ka jiyar da ita daɗi, ka taimaka mata. To shari'a ta ce in ma za a rabu da mace akwai wani mutu'a, kuɗi da ake bayarwa ko gida. Kamar yanzu zaka saki mace sai ka ce ga gida can na baki, ina da gidaje da yawa, tunda dai na ci moriyar ki mun yi 'ya'ya, ga wancan gidan na miliyan kaza ki je ki riƙe shi. Akwai wata tirela ta tana zuwa Lagos kullum a wata sau kaza, na baki ita, ba zan iya biyan ki hidimar da ke ba. Duk wannan shari'a ta ce ai. Hajiya, ga wannan 100,000 kaza ki riƙe, ki rage raɗaɗi, ki yi min afuwa, Allah ya kawo rabuwar mu. Wa matti'uhunna wa sarrihuhunna, ku sake su sarahan jamila, saki mai kyau. Wannan addini kenan. Akwai wannan a cikin Turai? Akwai wannan dokar a cikin rayuwar tasha? Yan bariki kawai, mutane marasa albarka sun samu kyamara, mutum ya buɗe baki ya ta hauka. Jahilai, ba ku san komai ba, ba ku da tarbiyya, ba ku san addini ba, ba ku karanta Qur'ani ba, ba ku zauna da masu karatun Qur'ani suka sanar da ku ba. Waɗannan ƙazaman da kuke tare da su za su kai ku su baro. Waɗannan ƙazaman, waɗannan mutanen da suke ba su da adalci, Za su kai ku su baro. Duk wanda ibar addininsa saboda roman duniya da yake wata ƙasa can, kullun shekara sai ka je ka biya kuɗin takarda, kana yawo da ID card duk inda kake, saboda ba ƙasar ku kake ba. Zaman bauta, zaman wahala. Mutum ya zauna kawai ya samu dama yana zagin addininsa. Duk wanda ya taba addini za mu yi ta buɗe masa wuta har sai ya je kabari. Ƙwarai kuwa, ku daina ɗaga masa kafa, dukan sai mana yawa. ‘Yan bindiga suna harbe mu a nan, ana ta kashe mu, ga tsada, ga bala'i, ga su waɗancan su ma ba su ƙyale mu ba. Kar a yi musu da wasa. Ai tun da Allah ya sa akwai baki kuma ana magana, ai zance ya ƙare. Duk wani shaki in ya fito ya taɓa musulunci, wallahi sai an taɓa shi. Da baki kawai za a maka dukan da ba za ka iya juyi ba, da baka ba. Wasarrihuhunna sarahan jamila. At-tasrih asalinsa wuri ne da dabba take, kamar inda ake kiwon raƙumi, a saki raƙumi ya ta kiwo, ko kuma ya je ya ci bishiya mai 'ya'yan itace. To amma sai aka yi amfani da kalmar at-tasrih da sakin abu ya sakata ya wala, kamar yadda zaka saki dabba ta shiga daji ta sakata ta wala. An fahimce ni? To haka ita ma mace in zaka mata saki, yi mata saki mai kyau. Idza tallaqtumuhunna qabla ad-dukhul bihinna, in za ku saki mace kafin ku sadu da ita ku tare, to ku ba su dukiya da zai faranta musu rai. Ba daɗi an yi biki an yada a duniya wani ya auri wanci, kawai ajiya sake ta. Wataƙila akwai uzuri. Nemi wasu dunkulallun kuɗi ka haɗa mata, ka ce yi haƙuri an ɗaura aure amma na sake ki, ga kuɗi. Jabran wa tatyiban li khatiriha, dan faranta mata a ranta. Wannan addinin musulunci ne ya ce ayi. Ashe ya ce a kyautata wa mata, bai ce a kuntata musu ba. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Wannan Qur'ani ne ya ce ku zaunar da iyalinku, matanku, inda kuka zauna, inda Allah ya baku. Wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Kar ku cutar da su, kada ku kuntata musu. Wai waye ya ce mata kana yi musu haka? Ba Allah ba ne? To ya wani zai zo yana zagin addini, yana zagin aure? Qur'ani ne wannan fa. Anya mutanen nan fa sun karanta Qur'ani? Wala tudarruhunna. Kuma ɗabi'ar da wani musulmi yayi ko yayi wa matarsa ba shi ke representing musulunci ba. Ba duk abin da wani musulmi yayi wannan ne musulunci ba. Musulmi sau nawa yake yin abin da ba musulunci ba? Allah ya ce ku ba su. Wannan canji ne na ciwon rabuwa da su. To in Allah ya so yadda, sati mai zuwa karatun za mu ɗora, za mu yi magana ne akan maganganun malamai, menene hukuncin idan mutum ya saki mace ya ɗauki wani abu na kyauta ya bata, dole ne ko ba dole ne? Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku yi haƙuri, waɗannan fasikan su suka cinye mana lokaci yau, saboda mu samu mu isan musu da sako. Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Allah ka raba mu da ƴaƴa irin waɗannan. Allah kar ka samu haifi ƴaƴa irin waɗannan. Kuma Allah ya yaye musu, ya shiryar da su, ya ganar da su. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.